Kana ganin wasu yan iska suna rubuta Sheikh Dahiru Bauchi ya mutu, me ya tsare maka? A rayuwar me ya tsare maka? Ya zo yayin hidiman Shehu Tijjani, kuma in ya mutu insha Allah za su haɗu da Shehu Tijjani. Za su yi masafa. Dole ne a ga shehi gashi ga Shehu Tijjani ga Ibrahim Kaulaha. Domin hadisi ya ce almar'u ma'a man ahabba. Kamar da yake mu ranar tashin kiyama dole ka gamu da Annabi Muhammadu da Alƙur'ani, ko kana so ko ba ka so. Hadisi ingantacce a wurin kafirai sun ce almar'u mutum ma yana tare da man ahabba, wanda yake so. To mu ga abin da muke so, Alƙur'ani, ranar kiyama da shi za a gan mu. To shi kuma shehi dole a gan shi da Shehu Tijjani da Ibrahim Kaulaha da sauran manyan shehunai. Mu kuma dole ka bar mu da Alƙur'ani. Komin hasadan kan mun tashi gaban Allah zaka ce ga dan gungucen masu Qur'ani, ga mai ganin dan Qur'ani, ga malam Rijiyar Zaki, ga malam Yusufu, ga malam Salihu, ga su Qur'ani ne, ga malam Gwamai. Su Gwamai ma ai ba wasa. In ya so ma zuba abin ma bai ragewa. Ka san mai ɓoye wa'azi dan wuta ne. To shi Gwamai wargaza abin yake gabaki ɗaya. To me ne wani ɓoyewa? An riga an san ka. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati ko fil kitab, je kada ka san shi. To wanda ya zo ya riƙe karatunka, to wanda dai duk ya ɓoye an tsine masa. In ka gane karatu ka je ka yi bayani. Wa qala allazina kafaru lan nu'mina.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Kai ni fa na gaji da riƙe lasifikan nan. Aka kawai aiki guda uku. Ya ce wa ƙalar lazina kafaru, arna sun ce, ka riƙa sauraro na da kyau, arna sun ce, maluma suka ce marasa sallah. To amma ka lura da abin da kyau, haka dai fasaran yake. Suka ce lan nu'mina bi hadzal qur'ani, wancan qur'ani da Muhammad ya zo da shi mu ba za mu yi imani da shi ba. Akwai su yau? Akwai su? To sunan su me? To ya zaka ce ba za mu kafirta ba? Wa qala allazina kafaru, sun tafi wajen hukuma kar a ba su wa'azi. Su waye? Kafirai ne. Wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirce ko suna sallah sunan su kafirai. Lan nu'mina, ba za mu yi imani bi hadzal qur'an, da wancan qur'ani da Muhammad ya zo da shi, wala billazi bayna yadayhi, na gaba da shi injilan ma ba mu yarda ba, balle na baya qur'ani. A sai wanda ya ce qur'ani kawai, to ana ɗaukar lamiri biyu in ji Malam Yusufu. Kaga ya ce qur'ani kawai na walakanci ko na girmamawa? A'a, ni na amince da alqur'ani kaɗai kawai na girmamawa. Amma in ya ce qur'ani kawai na walakanci zai haɗu da me shi. Wa qala allazina kafaru lan nu'mina bi hadha alquran, ba su yadda da wannan alqur'ani ba. Ka kawo qur'ani ya ce mai risala ya ce, mai Izziya ya ce, mai waye ya ce, to wannan ai kafiri ne. Waye kafirta shi? Allah. Allah sai ce ah, walau tara walau tare. To kaga karatu na dazu, idan ka ce walau tare sai a ce Warshi ne, walau tara sai a ce Hafs ne. Ƙarya kake yi, duk larabci ne ɗaya, ƙarya ne, bai canja ma'anarsa ba. Walau tare walau tara, da kaga ya Muhammadu, iz zalimuna, yanda azzalimai, su waye azzalimai? Wa qala allazina kafaru mawqufuna inda rabbin, za a tsaida makiya Qur'ani a gaban Allah. Duk makiyin Qur'ani sallansa na banza ne, domin Qur'ani yake karanta a sallan, kuma ya ce wanda ya karanta, wanda ya riƙe Qur'ani shi kadai kafiri ne. To wani irin kafiri ne wannan banda wawa? Kuma ya zo sallah ya karanta Qur'ani.
Allah ce zai tsaida su a gabansa, yarji'u ba'dhum ila ba'dil qawl. To ga irin ta nan. Ina gausu ce wa ya san shi? Ina Tijjani ce wa ya san shi? Ina alfa mai 20 ne ce kai da Allah yanzu fa wuta ce can muke kallon ta. Ka daina irin wannan magana. Yaqul allazina istad'ifu lil ladzina istakbaru, mabiya muridai wanda da ya ga shehi sai faɗi a kafa, ana lafiya, ana lafiya ɗanta ni, to ya gidan, to akwai zikiri fa gobe da yamma.